رمضان أتى والقلب هفى، في حب القادم قد شغفا. رمضان أتى والقلب هفى، في حب القادم قد شغفا.
Hasken Musulunci.
وسما من خير الأشهر قد عرفا، فرحان ففيه زكا وسما من خير.
Shirin Hasken Musulunci shiri ne da yake amsa tambayoyin da masu sauraro suka aiko mana tare da Sheikh Abdulwahab Abdallah, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a.
وقنا فالطف يا رب الكون بنا.
Kafin mu tsunduma cikin shirin, bara mu yada zango a zauren tunasarwa tare da Ammar bin Isa Hotoro.
Dakta ya ce ka sani mafi munin hali ga ɗan adam shine rowa, abin da ya fita muni shine ka ba mutum sannan ka yi masa gori. Dr. Aliyu na Mangin Infiraji kuma cikin waƙensa na hikima yake zayyana mana halin manzon Allah na girma saɓanin wannan. Annabi ba shi zoba in ya baka, ba shi jin ƙyashin abinka, ba shi son mai tseguminka, ba shi zargin mai yabanka, don ba halinsa hasada ba. Annabi ba shi ƙyamar mai talauci, don rashi baya butulci, ba shi ƙin kallon halacci, ba shi kallon haramci, tun ba makaɗa da ‘yan dabo ba. Ya Allah ka raba mu da rowa. Bashir Janar, don Allah ka filin fatawa.
An gaida ɗan mutanen Hotoro. To mai sauraro, kai tsaye bara mu je ga tambayar mu ta yau. Allah malam, muna son a ja hankalin mutane akan gaba, domin makota na uwa ɗaya uba ɗaya suna yin gaba a watan Ramadan.
رمضان أتى والقلب هفا، رمضان أتى والقلب هفا، شهر القرآن وشهر الذكر ودعاء الضارع عند الفجر، شهر القرآن وشهر الذكر ودعاء الضارع عند الفجر، وغنيمة خير طول العمر رحماك إلهي يا ذا الأمر، وغنيمة خير طول العمر رحماك إلهي يا ذا الأمر. رمضان أتى والقلب هفا، رمضان أتى والقلب هفا.
Wannan tambaya mai muhimmanci.
Na'am.
Da ana ganin ka kawo da mu Afirka nan gaba wanda uban ku ɗaya ne ba uwa ɗaya ba.
Na'am.
Shi aka fi sani.
Na'am.
Wanda kuma maguzanci ne ake rata cewa yan wa Nabi Yusuf da yan wansa. Nabi Yusuf da yan wansa ai an yi sulhu.
Gaskiya ne aka.
Ƙarshen an yi tuba.
Na'am.
Allah ya yafe masu.
Gaskiya.
Annabi su ya karɓe su kuma an cika da imani.
Alhamdulillah.
Ba abin da aka yi don mai na Annabi Yusuf ya tafi da yan wansa an yi tuba.
Na'am.
Ya hau mulkin sa. Kuma daga baya ka zo wai Annabi Yusuf da yan wansa ko kuma Ka kafa hujja.
Wani zaka ba hujja. Allah ya
Saboda haka ba manka daban.
Na'am.
Kai kuma ɗakin ku daban, kishiya yanda iyayen ku suka yi kishi. Maman naka ba ta so ta gan kishiyan ta, kai kuma ka zo ka shiga ka zama soja, rundunar soja da kayan yaki.
Ai wannan uwa ɗaya uba ɗaya ne.
Ina kai ka kenan, ai abin da muka san kenan da wanda ba jar ba da na maguzancin.
Inna lillahi.
Akar kallahu.
Allah ya
To yanzu kuma me ya kawo kuma uwa da uba ɗaya?
Yawwa.
Adawa mutum baya son igin dan wansa.
Inna lillahi.
To wannan shi ake kira hasada.
To Allah.
In ka bincike wannan shine hasada.
Na'am.
Ba abin da yake kawo na hasada. Kuma da jahilci da rashin sanin Allah. Wallahi su yi tuba. Don mutum komai ibadanka in ka karya doka Allah shine zumunci, mutum bai ci saba shi shiga wuta.
Na'am.
Allah ya kare mu kuma musamman wannan wata mai albarka.
Yawwa.
Ko kana da gaskiya dan wanka baya ma magana. Kayi baya ce to kai kayi zumunci Kamar yadda za mu yi magana.
Masa magana. Yawwa aka
Kayi zumunci kai ne ala.
Na'am.
Kai ne sama fiye da shi.
Na'am.
Kai ne mai ɗaukaka.
Na'am.
Ba wanda zai yi maka dan girma la yan wa daina gaba.
To.
Gaban nan ba shi da kyau, gaba ba alheri ba ne. Gaba ba alheri ba ne. In ka ga ana wannan gaban malam bai wuce abun duniya ba ko yaya ko gado.
Allah ya to bala. Lalle kuwa.
Bai wuce waɗannan abubuwan ba.
La hawla wala
Amma da iyaye suna yarda za su yarda ƴaƴan su rabu haka ko suna na bas da ikon su. Shi da samu iyayen da ba su san Allah ba. To muna fata masu gaban na su daina.
Na'am.
Kowa yana da yinsa, yana da kanninsa. A ringa yi zumunci fa.
Na'am.
Ba abin da ya kai zumunci a cikin rayuwa. Allah ya kudatar mai zumunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce mai zumunci kuma mai zumunci zai samu albarkar rayuwarsa kuma zai shiga aljanna.
Na'am.
Allah ya yarda.
Wanda zai samu kansu a cikin irin wannan matsala a yanzu tunda cikin watan azumi ake, ya za shi?
Malam zuwa zai tuba ya daina.
Yawwa.
I kaddara shi ke da gaskiya.
Na'am.
Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce yin zumunci ba biki ba ne.
Na'am.
Shi nama shi kan la shi nama kana ki.
To ni ne mai zumunci.
Allah.
Wannan zumunci shi zai sa samu rayuwa mai albarka.
Allah.
Allah ya sa albarka, Allah ya sa rayuwa ce zai ɗaukaka.
Na'am.
In dai har dan wani ina masa alheri shi na Ina yin kyauta ma yayansa, ina hana su su gaide ni.
Ina iya kuwa. Na'am.
Ina ci ayi alheri baya yi. Ya gani baya gaisawa da ni, baya gaide ni, ni ina gaide shi. Ina kyauta ma yayansa.
Na'am.
Ina masa mutunci, to ni ne rayuwa na zai albarka. Ni ne dan aljanna, ni ne mai bin Qur'ani, ni ne mai sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ai kyau.
Shi da yake shi ne ba ruwansa, in ka gaide shi bai hamsa ba, mala'iku za su karbo maka.
Na'am.
To wannan Ramadan ka yi wannan ka huta.
Yawwa.
In ka yi wannan ka huta.
Allah ya gafarta malam.
Amma girman kansa ya ka kumbura, shi mai kumbura. Ai jahannam zai sace ku.
Allah malam.
Eh, ai kware kuwa.
To Allah ya kiyaye.
Duka-duka a nan muka zo ƙarshen shirin, a madadin dukkan 'yan uwa da suka taimaka wajen kammaluwar shirin: Faisal Nasir Muhammad, Ammar bin Isa Hotoro, Muhammad Bashir Ridwan da Muhammad Habibu Adam, sai cibiyar Bin Baz Islamic Foundation da ta ɗauki nauyin kawo muku. Inda na shirya na gabatar, Bashir Janar Sharfaɗi, nake cewa Allah ya sake sada mu da alkhairin sa'a ne.
قوتنا الصوم زكاة